Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa ahlul kitabi su zo su yi riko da shiriyar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan yan uwa, ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da kulawa ƙwarai ga waɗanda suke matasa, yanda za su zamanto ahal, wato abun koyi, wato matasa nagartattu wanda za su zamanto idan an gansu suna tunatar da masoyi rayuwar Sayyidina Rasulullah. Ka san akwai wanda idan ka gan shi, kana ganin shi sai ya tuna maka Annabi Muhammad, wala Allah ta hanyar magana, wala Allah ta hanyar an masa wani abu ya daure irin yadda Annabi ke yi, ta hanyar nasihar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar bayar da kulawa da mutuntawa, yadda da ɗabi'un nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe shi da su, da ya ce wato Allah yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim, wanda wannan ɗabi'un da Allah ya girmama su, ya kira su da a'azam, mafiya girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Bakr bin Sidina yake yaban sayyidina Rasulullahi, yana cewa: ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftalahu aghlaqu, ayarumu makhluqin sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al-khallaqu. Wai ya ce ya wanda Allah ya zaɓa. Kamar an tambaye shi yaushe Allah ya zaɓe shi, ya ce min qabli nash'ati adam, tun kafin Allah ya annabi Adam Allah ya zaɓa Annabi duk wani wanda zai kasance bai kasance ba, yana wani irin murfi da aka rufe shi, sai da Allah ya buɗe wannan abin da aka rufe da Annabi Muhammad. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun yi duba da karantarwarsa cikin sahabbansa, ya ba wa sahabbansa kulawa ƙwarai, waɗanda suke matasa ne, wanda suka zamanto su ne jigo ga addini, su suka ba wa addini kulawa bayansa, su suka karantar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da addini gaba ɗaya. Cikin waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai wanda ya shahara, shine Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Bayan Abdullahi bin Abbas akwai Anas bin Malik. Bayan Anas bin Malik akwai Abdullahi bin Umar. Bayan Abdullahi bin Umar akwai Jabir bin Abdullah. Akwai bayan Jabir bin Abdullah akwai bayan Jabir bin Abdullah akwai irin su Sayyidina Ali, wanda su ma za a iya sanya su wato cikin masu tasowa, wanda manzon Allah ya yi tarbiyyar su gaba ɗaya, ya ba su kulawa yaya za su zamanto sallallahu alaihi wa sallam. Mu ɗauki Sayyidina Abdullahi bin Abbas, wanda Abdullahi bin Abbas Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba shi kulawa tun kan ya zo duniya. Manzon Allah ya yi wa mahaifiyarsa bishara za ta haife shi. Bayan ta haife shi, ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan neman albarka na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, duk wanda kaga yana neman albarkan manzon Allah, ɗalibin sahabban manzon Allah ne. Saboda sahabbai suka koya mana neman albarkar sayyidina Rasulullah. Ta ɗauko shi ta kawo sayyidina Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa suna Abdullahi. Wannan sunan da yake mai girma a wajen Allah, mai girma a wajen manzon Allah. Mun sani abin da Allah yake kira sayyidina Rasulullahi suna mafi girma shine sayyidina Abdullahi, ko kuma yadda yake cewa: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yace: alhamdulillahi allazi nazzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ko tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nasira. Allah in ya kirawo annabin yana jingina wa zatinsa ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce bawa na, bawa na. Annabi ya zaɓa ma Abdullahi bin Abbas wannan suna na Abdullahi. Shi Abdullahi bin Abbas an haife shi kamar yadda Ibn Abdulbarr ya faɗa da sauran malamai cewa an haife shi kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina da shekara 3. Da aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan sunan da manzon Allah ya sanya masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja shi a jiki da nuna soyayya da tarbiyyarsa, wanda cikin tarbiyyarsa sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda hadisin Imam Tirmidhi yake gaya mana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito tare da shi Abdullahi bin Abbas, wanda Abdullahi bin Abbas yake faɗa ke cewa: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallam yawman.
Wata rana ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce mu: ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Wannan abin da Annabi yake koyar da Abdullahi bin Abbas, wato yana koyar da shi tauhidi, kadaita Allah da sallama wa Allah da tsammani a wajen Allah, in an rasa a wajen Allah, in an samu a wajen Allah, tare da ƙarancin shekarun Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Ibn Abdul Barri da sauran malamai irin su San'ani an yi sabanin shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya daura, shekarar Abdullahi bin Abbas tana nawa ne? Ko mafiya yawa sun ce Abdullahi bin Abbas yana shekara 15 manzon Allah ya bar duniya. Amma saboda kulawar da manzon Allah ya yi masa, manzon Allah bai kalli ƙarancin shekarunsa ba, ya ba shi kulawa, sai da ya zamanto wajen marawaitan hadisi, in ka cire Abu Huraira wanda shi ne ya fi kowa hadisi, to kana zuwa sai ka samu Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Abbas, Ummul Mu'minin Aisha, Anas bin Malik, su Jabir bin Abdullah, zaka tara su ne mafiya rawaitar hadisi, tare da su ne kuma masu ƙarancin shekaru. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su kulawa, su ne wanda ake cewa new generation, wanda su ne ake sa rai gobe me za su yi, gobe me za su aikata, me za su karantar, me za su nuna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu yake koyar da su. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya ce: Allahumma allimhu tawil, Allah ka sanar da shi ma'ana Alqur'ani. Shi sa waɗansu sahabbai abin da suke kiransa su yabe shi da shi, mai tarjamar Qur'ani, Abdullahi bin Abbas. Wata qadiya ta faru, sai na Umar radiyallahu anhu ana tattaunawa da sahabbai, suna da wani kamar council meeting da suke tattaunawa isu isu akan abin da ya shafi musulunci ko wani nassi da ake so a gane menene ma'anarsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye bayan saukar da suratul Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yadda Sayyidina Umar ya ga manzon Allah yana jan Abdullahi bin Abbas da kulawa, to inda ake taron manya Sayyidina Umar sai ya ja Abdullahi bin Abbas ya je da shi. Har wata rana waɗansu suka ce wajen tattaunawar mu, ya za ka zo mana da yaro irin wannan? Wannan shi sai na Umar yana kallon girman shi da yadda manzon Allah ya sharrafa shi. Sai na Umaru bai damu da abin da suka faɗa ba, amma da aka zo tattaunawa sai Allah ya nuna wa duk mazauna ya matsayin Abdullahi ɗan Abbas yake da addu'ar manzon Allah yadda ta mai tasiri, da yadda manzon Allah ya ba shi kulawa a matsayin shi mai ƙananan shekaru ya zamanto abin da ya zamanto a cikin manya-manyan sahabbai. Ana tattaunawa menene sabab na saukar da wannan suratul Nasr. Waɗansu suna cewa wannan sura ta sauka ne cikin sahabban, cewa ta sauka ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah, ya istighfari, kallo da siyakin abin da sura take faɗa. Kowa ya gama magana, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce wa Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas, kai menene fahimtar ka? Wannan abin da aka fahimta shine fahimtar ka? Abdullahi bin Abbas ya ce yana da wata fahimtar da ba wannan ba. Da aka tambaye shi me ya fahimtar ka, ya ce wannan sura ta zo tana nuna mana ajalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kusa ne, cewa manzon Allah ya kusa ƙaura ya bar duniya. Sai kuma abin nan da ya faɗa ya dace da shi ne abin da nassin yake faɗa. Sai zamanto abin da aka zargi Sayyidina Umar da shi da farko, to yanzu gashi ana yaba wa Abdullahi bin Abbas da zuwan shi da kuma amfanarwar da ya yi saboda kulawar da manzon Allah ya bashi tun daga kankantarsa har zuwa matakin da ya kai kafin manzon Allah ya kaura ya bar duniya. Bayansa irin Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo garin Madina, Anas bin Malik yana da ƙarancin shekaru, wanda shi ma malamai sun yi saɓani ƙwarai akan ya shekarun Anas bin Malik yake.
Wanda tun ran da Annabi ya zo Madina ya zama to hadimin manzon Allah, aikinsa hidima ga janabin Sayyidina Rasulullah. Wanda Anas bin Malik ɗin nan, wato ya yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sanya masa albarka, Annabi ya bashi kulawa, wanda bayan wajen lokacin halifancin Sayyidina Umaru, abin da Allah ya sanar da shi na addini shine ya koma Basra ya zauna yake karantar da mutanen Basra addini. Shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a Basra, shi wannan wato Anas bin Maliki. Menene yasa? Saboda manzon Allah ya ba shi kulawa, ya koyar da shi addini. Haka nan sauran dukkanin waɗannan masu tasowa irin su Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda mafiya yawan magana cewa Annabi ya koma ga Allah tana shekara 18, amma Annabi ya ba ta kulawa wanda manzon Allah ya ce rabin addini ma a ansa a wajen Ummul Mu'minin Aisha. To a nan yan uwa masoya Sayyidina Rasulullah, ya hankulanmu yau suke akan ƴaƴayenmu wajen tarbiyya, sanar da su Allah, sanar da su addini? Wannan abin da manzon Allah ne ya koyar da mu a cikin karantarwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga manya irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, su Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda su suke da tafadil, wato girma ƙwarai, wanda babu irinsu. Amma wajen ilmantarwa, Sayyidina Rasulullahi sai ya fi damuwa da waɗanda suke new generation, wanda idan an matsa su ne za su, in sun yi ilimi za su karantar da waɗanda suke baya. Wanda Anas bin Malik, a duba zaman Basra, ya karantar da ɗalibai har da wannan tabi'in da ake cewa Hassan Basri, wanda mutanen Basra suke ganin a tabi'ai ma babu mai fifiko irinsa. Kuma wanda ya karantar da su ilimin fiqh, wannan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. To a nan yan uwa, karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga waɗanda suke new generation, in an ba su kulawa, an sanar da su addini, an sanar da su Allah, an sanar da su mu'amala da ɗabi'a, to wannan za a zamanto musibun da ake ciki za a rabu da su. Waɗanda suke abubuwan da yake faruwa mutane ne, amma idan an shirya su sun zamanto kyawawan mutane nagartattu, suka zamanto nagari, to wannan abin da ake kuka da shi ba za a samu ba. Amma a yau ɗan da ka haifa ba baka tarbiyyarsa, ba ka ba shi ilimin da ya kamata, ina ka gayyato wani ƴaƴayen ka ba su ilimi da tarbiyya? Wanda bai tarbiyyar da kayan shi ba, ba zai nemi kayan wani ya tarbiyyantar ba. Ita kuma wannan tarbiyyar, ƴan uwa, idan baka da abin da zaka bayar kai tsaye, to Allah ya yi waɗansu waɗanda su kuma su ne suke bayar da ilimi ta hanyar wato a kai ƴaƴayen makaranta za a koyar da su. Idan ka koyi, an koyar da su a makaranta, kai kuma kana bibiyar tarbiyyarsu da mu'amalarsu, wannan mu'amalarsu ta yi kyau, wannan halin ya yi halin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka dinga nan ba'ar da su bi kwaikwayon halin manzon Allah, bi kaza halin Annabi ne da sauransu. Kana ba su kulawa, ba ilimin kadai ba, dan ka san so da yawa akwai wanda za a ba shi ilimi, in ya ilimtu, idan babu abin da ake cewa tarbiyya, ɗabi'a, to babu abin da za a samu na ilimi a tare da shi. Tarbiyyar nan ita ce abin da take ƙarawa wato ilimi ya aiki. In akwai ilimi ba tarbiyya, ba abin da ilimi zai yi. Amma tarbiyya tana da tasiri ne lokacin da aka ce ilimi ana ga ilimi, ga tarbiyya, ga kulawa, to sai mutum ya zama to abin da ake so. Muna fata Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah, dukkanin wato damuwar mu na ƙasar mu, Allah muna roƙonka albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, albarkan wannan wata mai girma a wurin Allah, albarkan wannan watan da Allah ya sawo mana manzon Allah a cikinsa, wanda muke tunawa da rayuwarsa, tunawar da ba mu taɓa mantawa ba. Kamar da Shekul Islam wa Sawajin Arab yake faɗa, ya ce na tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ba ban taɓa manta manzon Allah. Muna fata Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Wannan mu'assasa Allah ya ƙara mata albarka. Wayannan jagorori da suke jagorantar ta, muna fata Allah ya ƙara musu lafiya. Wallan mu a Sheikh Malam Ahmad Bakar Sa'id, muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. Akan abin da muka karanta yanzu, muka kalli malam, za mu ga cewa shi ɗin nan wato role model ne, abin kwaikwayo ne a wannan janabu. Ya shiryatar da matasan da ba su da adadi. Za a ce maka daktawa ne, almajirin malam ne, daktawa ne, ba za ka iya lissafawa ba. To wannan menene ya sa? Sanin manzon Allah da kwaikwayon manzon Allah. Muna fata Allah ya ƙara mana son Sayyidina Rasulullahi.
Allah ya kiyaye mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu, Allah ka kiyaye mana addinin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوات ربي وتسليماته عليك يا سيدي يا رسول الله. السيد سنوسي خليفة، Allah ya saka da alkhairi akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shiryatarwansa wajen samar da matasa. Wato Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan al'umma ni'ima daban-daban, daga ciki shine samar da matasa. A kowane lokaci kakan samu matasa, ko matasa ɗinnan su ne waɗanda idan suka saitu to ana tsumayen al'umma ta samu ci gaba. Saboda ka muhimmancin matasa, Alƙur'ani ya nuna mana, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Saboda matasa suna wata mataki ce ta rayuwa ta tsakiya, kuma khairul umuri awsatuha. Saboda ka.